Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Mijinki Mijina Ne na marubuciya Momin Minal, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Kwanan Abba Rauda 2 a masarautar ya koma ya bar su akan za a dawo da su idan sun yi mako 2. Dangin Umma Rauda kuwa ko da suka ji Rauda na da aure, nan fa suka shiga yi mata gyaran jiki iri-iri irin nasu na ƙasarsu. Ga tsumummuka da ake bata, tuni cikin kwanaki 2 Rauda ta yi kyau ta murje ta zama ɗiyar sarakuna masu ji da kansu. Ita kanta ta san ta yi kyau, ina ma a ce Iqbal ɗinta yana kusa da ita. Da ya ga irin kyawun da ta yi. Nan fa ta ji tana kewar mijinta, tana jin wani son sa na ƙara shigarta, domin kuwa Iqbal ya haɗa duk wani qualities da ya mace za ta so a gurin namiji. Sai kuma ta tuno yana can tare da Gimbiya ta fi su, tuni ta ji wani kishi mai zafi ya rufe ta. Ita kam yanzu ba abin da take so kamar ta je ta kwance kan ƙirjin mijinta. Wata zuciyar kuma tuno mata da Yarima Okasha, sai ji ta gabanta ya faɗi a fili kuwa cewa ta yi, "Ka yi haƙuri Yarima Okasha. Ba butulce maka ne ba, kawai dai baka haɗa duk qualities ɗin da nake so mijina ya kasance yana da su ba ne. Amma zan ci gaba da maka addu'a da ka samu wacce ta fi da komai." Masarautar Kano. A masarautar Kano kuwa tun washe garin zuwan Iqbal masu ruwa da tsaki a masarautar suka ce ya kamata a ranar a naɗa shi a matsayin sarki. Su dai suna so ya musu adalci tamkar yadda mahaifinsa ya yi a lokacin mulkinsa. Shi ko Iqbal cewa ya yafe, kawai a naɗa Baba Shugaba a madadinsa. Baba Shugaba kuwa cewa ya yi, "A'a yaro na Iqbal, kai ka fi kowa dacewa da sarautar na, saboda haka kai za a naɗa, domin kuwa ni tsufa ya zo min kuma muna so ne mulki ya tafi da zamani. Kaga kuwa kai ɗin za ka fi dacewa da mulkin. Dama kuma kai ɗin kai ka dace." Iqbal dai ba dan ya so ba ya amince aka naɗa shi a matsayin sarkin, inda ya sa aka ba wa abokinsa Haruna waziri. Ita ko Gimbiya ta fi su ba ta so Iqbal ya jawo abokinsa Haruna ba cikin ahalin sarautar ba, tunda shi ba ahalin sarauta ba ne. Nan Iqbal ya bayyana wa kowa matsayin Haruna a gurinsa, sannan kuma ya ci gaba da cewa shi Haruna mutum ne mai haƙuri da riƙon amana, sannan kuma da tausayi, saboda haka kowa zai ji daɗin mulkinsa. Nan kowa ya aminta, amma har lokacin ita Gimbiya ta fi su bata so ba, shi ko Iqbal ko ta kanta ma bai ba. Dan shi har yanzu bai fara son ta ba. Haka Iqbal ya ci gaba da mulkin masarautar tasu, inda yake rushe duk wani tsari da Kamis ya yi a masarautar. Shekara da shekaru yana tsara nashi tsarin. Tuni mutane suka fara jin daɗin mulkin Iqbal, kowa yana murna da sabon adalin sarki, domin kuwa Kamis ya maida musu ‘ya'ya karuwai. Don har lokacin bai taɓa aure ba, sai dai duk yarinyar da ya gani ya ji ta masa, to fa daga ranar zai raba ta da kowa nata, ya ajiye ta a matsayin matarsa. Wa iyazu billah. Don haka kuwa duk matan Kamis Iqbal ya kore su a masarautar, kowacce ta koma gurin danginta, inda gari kowa ke sa wa Iqbal albarka. Shi ko Kamis na can gidan yara kula, domin Iqbal ya ce a masa ɗaurin rai da rai, ba shi ba fita, don haka har yanzu akwai magoya bayan Kamis a cikin masarautar. Suna kai masa rahoton komai har gidan yarin. Saboda haka Kamis yake neman hanyar da zai fita ya gudu domin ya yaƙi Iqbal kamar yadda ya yaƙi mahaifinsa mai martaba Abdulaziz. Wannan kenan. Yau tsawon sati 2 kenan da Iqbal ya fara mulki, su Gimbiya ta fi su sai fantama ake yi a masarautar Kano. Tuni sunanta ya koma Sarauniya ta fi su. Ita ko Gimbiya Dija nata sai kallo, ba wani rangwaɗa da gwalangwaso da bata yi ba don Iqbal ya so ta, amma duk a banza. A yanzu ma ba ta samun matsayin ganinsa saboda a fada yake wuni, in dai ta gan shi sai dai in ya shigo duba Gimbiya ta fi su ne. Domin kuwa yanzu Gimbiya ta fi su ba ta da lafiya sosai. Laulayi take yi, domin da aka kira likita ta ce ciki ne ɗan wata 1. Shi ko Iqbal mamaki ne ya rufe shi, domin tun da ya kusanci Gimbiya ta fi su a cikin daji bai ƙara kusantar ta ba har yau. Kenan daga ranar ta samu ciki. Don haka Iqbal ya ji shi yana cikin farin ciki, shi ma zai ga jininsa tunda shi ɗaya iyayensa suka haifa. Tuni ya fara bawa Gimbiya ta fi su kulawa ta musamman. Da yana shirin zuwa gurin Rauda, amma tabbas yanzu ya fasa, zai kula da magajinsa. Ya so a ce cikin nan Rauda ce ta same shi, amma hakan ma ba komai tunda dukkaninsu matansa ne. Ita ko Gimbiya Dija ina wuta ta saka Gimbiya ta fi ni ta ji tana baƙin ciki da samun wannan cikin. Nan ta tuno wulaƙancin da Gimbiya ta fi ta wa Yarima Faisal, da yanzu ita ma tana can kila da nata bebin ko da ciki. Tun ta ji tana hawaye, ita kan Gimbiya ta fi su ta cuce ta tunda ta raba ta da masoyanta.
Gashi yanzu ita ta yi aurenta ta bar ta, saboda haka wallahi ba za ta taɓa yarda ba. Ko dai mijinta ya zama nata ko ta ɗau fansar abin da ta yi mata. Tirƙa shi. Gimbiya Rauda kuwa a Agadez zazzaɓi ta fara kamar wasa, amma abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, nan hankalin kowa ya tashi. Inda mai martaba ya sa aka kira likita. Likita na gwada ta ya ce ciki ne na wata 1 da sati 2. Nan fa masarautar ta ɗau farin ciki, aka shiga bawa Rauda kulawa ta musamman. Ita ma Rauda ta yi farin ciki da samun cikin nata domin ta san Iqbal zai yi farin ciki sosai. Amma kuma sai ta ji hawaye na zubo mata tun daga shi har yanzu Iqbal bai waiwaye ta ba, ko dai ya daina son ta ne. Ita kam da ta shige su domin ita yanzu ma take jin sansa na ƙarar mata. Gashi tana so ta kasance tare da shi domin ita kuma ta lura da salon da cikin nata ya zo da shi kenan. Don ita kawai ta san abin da take ji ga uban. Ita ta san kawai abin da take ji ga uban ɗure-ɗuren da aka mata duk ba a san da ciki a gare ta ba. Haka Iqbal ya ci gaba da bawa Gimbiya ta fi su kulawa ta musamman. Ita kuwa Gimbiya Dija tana gefe tana nata ƙulle-ƙullen don bata ƙi cikin da ke jikin Gimbiya ta fi su ya zube ba, don haka take neman hanyar da za ta zubar da cikin ko ta halin ƙaƙa, amma ba nasara, domin kuwa duk wani abu da Gimbiya Dija za ta ba wa Gimbiya ta fi su ba ta cin sa. Ko menene? Tamkar ta san shirin da Gimbiya Dijan take yi a kanta. Ita ko Gimbiya Rauda duk kewar mijin nata ya mata yawa, duk da gata da kulawar da take samu ita hakan baya burge ta, ita dai burinta bai wuce ta ga Iqbal ba, kuma ta ji ta a jikinsa. Yau kwance take akan makeken gadon da ke cikin ɗakin da ya ji kayan alatu. Mahaifiyarta ce ta shige ciki, wato Sarauniya Nuriya. Sallama ta yi ta yi amma ina, hankalin Rauda na can wani guri tana tunani tana kuka. Bata ma ji sallamar da mahaifiyarta take mata ba. Da sauri ummanta ta zo ta zauna a kusa da ita ta riƙo hannunta ta ce, "Rauda lafiya, menene, ina yake miki ciwo a kira likita?" Cikin kuka Rauda ta ce, "Umma, Iqbal ne." "Iqbal kuma Rauda, ina yake? Me ya miki?" "Umma, mu tafi gida don Allah ki kai ni masarautar Kano, mijina nake son gani kuma gashi har yanzu bai zo ba." "Haba Rauda, ki kwantar da hankalinki, mijinki yana cikin ƙoshin lafiya. Rashin zuwansa kuma ai sai ki masa uzuri, kin san dai labarin komai game da masarautarsu. Saboda haka in komai ya daidaita ai zai neme ki." Cikin kuka Rauda ta rungume Umma da ta ce, "Shikenan Umma na. Allah ya sa mijina yana cikin ƙoshin lafiya, fata na yayi nasara akan maƙiyansa." Haka Umma Rauda ta ci gaba da rarrashin Rauda har ta haƙura ta yi shiru, bacci ya gaba da ita. Watan su Rauda ɗaya a masarautar Agadez sannan abbanta ya je ya ɗauke su suka dawo masarautar Zazzau cike da tsaraba iri-iri. Bayan dawowar su Rauda daga Agadez ne Rauda ta aika hadiman babanta masarautar Failura inda ta roƙi a bata baiwa Hindu, wato ƙawarta. Ba musu kuwa Sarki Abdulgaffar ya bata baiwa Hindu. Ana kawo Hindu masarautar Zazzau, Rauda ta sa aka ‘yanta ta suka ci gaba da zamansu a nan Zazzau. Inda Rauda ta ci gaba da lura da cikin jikinta amma kullum tana cikin tunanin Iqbal. Ita dai fatanta Allah ya sa yana halin lafiya. Bayan watanni 3 a yanzu cikin Gimbiya Rauda watansa 5 kenan, cikin har ya bayyana kansa. Ya mata kyau a jikinta domin kuwa sai ya buɗa ta ya ƙara mata hips sosai yadda take kula da Rauda, kowa shi ba ta so ta ji Rauda ta ce, tuna hankalinta zai tashi. Kowa dai kulawa ta musamman yake ba ta, Rauda kuwa tuni ta manta da wahalhalun da ta sha a baya. Kullum gode wa Allah take yi, tunaninta ɗaya shine yadda za ta yi zaman kishi da Gimbiya ta fi su idan ta koma masarautar Kano. Ita ko Hindu kullum shawara mai kyau take ba wa Rauda, ai kuwa Rauda tana jin daɗin shawarwarin da Hindu take ba ta. A masarautar Kano kuwa tuni Gimbiya ta fi ta samu sauƙi ta murmure, dan yanzu cikinta yana da wata 5 sosai take samun kulawa daga Sarki Iqbal, har da soyayyarsa yake bata saboda cikin jikinta. Shi ko Iqbal hankalinsa yana nan tare da Rauda idan ya shirya inda ya shirya akan zai je masarautar Zazzau gurin Rauda, sai Gimbiya ta fi su ta kuma narkewa ta ce ba ta da lafiya. Haka dai Iqbal zai fasa tafiyar ya ci gaba da bata kulawa, amma wannan karan ya ƙudura a zuciyarsa tafiya ba fashi domin yana yawan mafarki da Rauda akan tana wani hali. Haka kuwa Iqbal ya shirya tafiya zuwa masarautar Zazzau. Bai faɗa wa Gimbiya ta fi su ba har sai ana gobe zai tafi sannan ya sanar mata. Gimbiya ta fi su ta ji bakin cikin tafiyar nan amma ta ɓoye bata nuna masa ba. Ta masa fatan alkhairi amma ba ta ƙaunar wannan tafiyar tasa domin ta tsani Rauda kuma ba ta fatan wata mace ta shigo cikin masarautar nan da sunan kishiyarta. Saboda haka dole ne ma ta san abin yi akan Rauda domin ba za ta taɓa barin Rauda ta wahala ba.
Ba za ta taɓa barin ta tawala ba muddin ta shigo masarautar nan. Washe gari kuwa Iqbal ya haɗa tawagarsa suka kama hanyar masarautar Zazzau. Da wuri suka isa cikin masarautar. Da yake tafiyar safiya suka yi. Mai martaba Jalaluddin yana fada aka sanar mai da zuwan sarkinsa, nan ya hau farin ciki. Ai kuwa aka shiga buga tambari a fadar na alamun fada na da babban baƙo. Gimbiya Rauda na zaune a lambun masarautar ita da Hindi suka ji wannan tambarin. Rauda ta ce, "To wannan ƙarar tambarin kuma na me?" Hindi ta ce, "Bara in je in jiyo ko me, ina zuwa." Can sai ga Hindi ta dawo tana haki. "Lafiya?" Rauda ta ce mata. Cikin farin ciki Hindi ta ce, "Lafiya lau sarauniya. Mai martaba Iqbal ne ya zo tare da tawagarsa." Tuni Rauda ta ji wani farin ciki ya rufe ta, can kuma sai ta ji ranta ya ɓaci. Hindi ta ce, "Lafiya uwar ɗakina?" Cikin fargaba Rauda ta kalli Hindi sannan ta ce, "Hindu, ina tunanin ta yaya Iqbal zai karɓi cikin jikina domin kuwa bai san da shi ba." Hindu kuwa cewa ta yi, "Haba ranki ya daɗe, akan me zai zaki yi wannan tunanin? Ai mai martaba Iqbal ya san shi ne uban cikin jikinki tunda shi ya neme ki da kansa kwanakin baya a Failura. Da haka mai martaba Iqbal zai yi farin ciki sosai, shi ma zai samu magaji." Haka dai maganganun Hindu ya sa Rauda ta ji daɗi kaɗan domin ita kam sai ta haɗu da Iqbal ta ga yanayin da zai zauna a kan cikin nata. Mai martaba Jalaluddin kuwa tuni ya sa aka ware wa surukinsa sashi guda inda Iqbal ya wanka, ya ci abinci, ya huta, ya yi ta duban hanya domin ya ga ɓullowar Rauda, amma shiru har yamma. Rauda bata shigo gunsa ba, nan ya fara tunanin anya lafiya, to ko dai Rauda bata san da zuwansa ba ne. Haka dai ya gama tunaninsa, ƙarshe ya yanke hukuncin shiga cikin gidan don ya gaida Umma. Ita ko Rauda, Hindi da Umma ba yanda ba su yi ba da Rauda akan ta je gurin mijinta, amma ta ƙi, ta ce ita ba ta da lafiya. Ta je ta yi kwanciyarta. Bayan an sanar wa Sarauniya Nuriya akan sirikinta zai shigo su gaisa, ta ce ba damuwa ya shigo. Bayan Iqbal ya shigo sun gaisa, nan Umma take sanar da shi akan Rauda ba ta da lafiya, shi yasa bata je gunsa ba. Cikin tashin hankali Iqbal ya ce, "Umma, ina Rauda ɗin, me ya same ta?" Umma ta ce tana cikin ɗakin can. Tashi Iqbal ya nufi ɗakin da yake a matsayin na Rauda. Ya murɗa ƙofa ya shiga tare da sallama a bakinsa, ba kowa a ɗakin, ko ina a gyara tsaf. Sai tsafga ƙamshi ɗakin yake yi. Ajiyar zuciya Iqbal ya ja, take ya ji wata nutsuwa ta zo masa, can kuma ya jiyo motsin ruwa a cikin bayin da ke ɗakin. Hakan ya tabbatar masa da Rauda tana ciki. Guri ya samu a bakin gado ya zauna tare da ƙura ƙofar bayin ido. Ita ko Rauda tana gama wankanta ta ɗaura wani ƙaramin tawul iya cinya. Gashi sumar kanta ta bazu a gadon bayanta, ta jike da ruwa sharkaf, sai ƙamshin mayuka da turarruka iri-iri take yi. Rauda kuwa bata san ma da kowa a ɗakin ba, ai kuwa ta buɗe ƙofar ta fito, tana fitowa ta yi turus. Ta ja ta tsaya, wa za ta gani? Iqbal ta gani cikin kayan manyan sarakuna. Ya yi kyau har ya gaji da kyau, sai sheƙi da walwali yake yi. Dan kyau. Ya kura mata ido kuwa tamkar zai cinye ta, tuni ta ji zuciyarta tana gudu da sauri da sauri. Tabbas ita kam tana son Iqbal. Shi ma a nasa ɓangaren tunani yake yi. Anya wannan Rauda ce da ya sani? Domin ya ga wannan ta daɗa kyau da wayewa, ga jikinta ya murje ya buɗe, ga kuma ɗan matashin ciki a tare da ita. Anya ko wannan Raudarsa ce? Tashi Iqbal ya yi nufo ta, tana tsaye a gurin tamkar an dasa ta, sai da ya kusa nufo ta kuma sai ya ja ya tsaya domin ya fara tunani wannan ba Raudarsa ba ce da ya sani. Ita ko Rauda a guje ta je ta rungume shi gam tamkar za a ƙwace shi, ta kwantar da kanta a ƙirjin shi. Kawai sai ta sa kuka. Shi ko Iqbal cikin kiɗima ya ɗauke ta cak ya nufi kan gadon da ita ya zauna ya ɗaura ta a cinyarsa. Ya tsare ta da idanuwansa masu matuƙar kyau da haske sannan ya ce, "Rauda ta, kuka na me kuma?" Cikin shagwaɓa Rauda ta ce, "Ba kai ba ne ka tafi ka bar ni ina tunaninka, sai yanzu sannan ka tuno da ni?" Sake rungume ta yana jin son tana ratsa shi sannan ya ce, "Ai gane na zo masoyiyata. A yi min afuwa, kuma ni ma ai kullum da tunaninki nake kwana, amma ke ce kika zama haka? Kin ganki kuwa kin ƙara kyau, kin zama ƙatuwa. Me kika ciwa a gadar saka?" Zumbure baki Rauda ta yi sannan ta ce, "Ai yaronka ne ya sa ni girma, gashi kullum da daddare ya hana ni bacci yana son ganin abbansa." Cikin farin ciki Iqbal ya ƙara rungume ta ce, "Kenan da gaske ciki na gani a jikinki Rauda?" Ɗaga masa kai Rauda ta yi alamun i. Sauka ya ƙasa ya sujudu shukur, wato sujjadar godiya. Ya wato sujjadar godiya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan abin farin ciki ya samu ɗayan ku, to take a gurin yayi sujjada domin nuna godiyarsa ga Allah. Ai kuwa Iqbal ya ja Rauda jikinsa ya shiga bata kulawa da kisses ko ta ina. Wai zai gaisa da bebinsa.
Tuni fa labari ya canza, suka mamanta a inda suke. Haka Iqbal ya zage ya nuna wa Rauda tsantsar soyayya tare da kalamai masu daɗi. Sai da komai ya lafa sannan ya ɗauki Rauda suka shiga bayi, da kansa ya mata wankan tsarki tare da gasa ta, domin ya lura har yanzu. Sannan shi ma ya yi wankan suka fito, ya ɗauko ta a ƙirjinsa inda suka zube a kan gado, nan ma ya shiga nuna mata soyayya iri-iri. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.